Yana tambaya dangane da idan an gama tambaya a cikin kabari, a cikin rayuwa ta barzakh, mutum ya ci gaba da rayuwa, idan aka zo tashin kiyama, ya ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a yi ta yin azaba wa waɗanda suka mutu a cikin kafirci a cikin rayuwarsu ta zaman barzahu, sannan ranar kiyama kuma a ta da su, a yi rigingimun tashin kiyama da su, kuma a kai su wuta. Amma ya ji a wani wurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan an tada su za su ce, wa ya tada mu daga baccinmu? Yadda za ka haɗa waɗannan ayoyi shine cewa waɗanda suka mutu cikin imani, mala'iku za su zo su musu tambaya. Idan sun gama musu tambaya kuma suka ci waɗannan tambayoyi, za su ce musu, ka yi rayuwa cikin rayuwa mai daɗi, ka koma kai kwanciyarka bacci na nutsuwa har zuwa lokacin da za ka tashi a ranar kiyama. Za su nuna musu alamar ina ne makomarsu, kuma za a rinka aiko musu da rahama, suna fara ɗosana daga daɗin abin da za a samu a aljanna, ƙamshinta, haskenta, abokin hiranta. Haka za su yi ta yi har mutum yana marmari yana ce, rabbi akimi sa'a, Allah ai tashin kiyama mana in samu in je can inda nake hangowa. Wancan shi kuma Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, da safe da marece ana bijiro musu da wuta da zafinta da hayakinta da tiririnta, sannan ƙasa kuma tana ƙara matse su, sannan kuma ana ta musu nau'uka na wulaƙanci. Sai an tashi a ranar kiyama kuma su gane da duk wasa ake yi. Yadda za ka haɗa wannan shine ana cikin wannan yanayin na waɗannan da waɗancan, wata rana idan zulzilatil ardu zilzalaha, ƙasa za ta yi jijjiga, wa akhrajatil ardu athqalaha, sai kowa ya fita. To ana fita ɗin nan ne fa duk abin da aka riƙa yi wa kafirai na azaba da ake yi yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, idan aka tashi ranar da za a yi yawmal faza'il akbar, idan kafiri ya tashi ya jijjiga, wato zuciyarsa ta kai yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa af'idatuhum hawa, kai ka ce cikin zuciyar nan empty ne, ba komai, ba zuciya a ciki saboda ƙirjin. To a wannan yanayi ne mutum in ya tashi zai rinka cewa man ba'athana min marqadina hadha, wai ta da mu daga bacci? Da duk abin da ake nan wai bacci yake, yanzu ne ya ga bala'i. Saboda Allah ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Bayan da an ce yu'raduna alaiha guduwan wa ashe, shi ba azab ba ne, azab ne, amma yau ne za su ga ashaddal azab. Saboda duk abin da za a yi wa mutum na azaba a cikin kabari, idan aka tashi ranar kiyama ya ga bala'in ranar kiyama, zai ɗauka wato duk abin da aka riƙa yi a cikin kabarin nan bacci yake yi, ya manta da shi. Shine Allah ya ce hadha ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. Saboda ma'anan man ba'athana min marqadina hadha ba yana nufin cewa waɗanda suka kafirta a da a cikin kabarinsu bacci suke yi ba. Ina za su samu damar wannan bacci? Ba bacci. Wanda yake cikin imani shine zai samu dama ya bacci ya huta, a zo a yi masa hira. Duk wannan hadisai sun tabbatar. To su ne waɗanda in aka yi girgizan ranar kiyama la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan tashin hankalin da firgicin shi ba zai bakanta musu rai ba kwata-kwata. Za su tashi a cikin nutsuwa. Ka fahimci bambancin? Na'am.
Wani yana cewa